Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu da jaruma celebrity wanda duniya ta sani kuma take yayi. Jaruma, mune miki barka da shigowa cikin wannan fim ɗin mai suna, cikin wannan shirin na mai suna Daga Kannywood. Ki gaya masu kallon ki sunan ki, gaisa da masoya.
Sunana Hajiya Maryam Usman Na'ibawa, wato wacce aka fi sani da Maman Kilishi.
Masha Allah, a cikin shirin Laure?
A cikin shirin Laure.
Eh, gaskiya ne. To, za ki gaya masu kallon ki takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, ni dai an haife ni a nan Kano, amma asali na iyayena 'yan Maiduguri ne da Adamawa. An haife ni a Kano, a nan Ƙofar Mata, sannan na yi makaranta ta sojoji, na dawo kuma na zo na yi secondary school a Malam Madori, daga nan 'yar uwata ta rasu na ƙi zama, aka dawo da ni Kura, a Kura kuma na gama, na tafi can kuma Yola na je na yi Federal Polytechnic.
Masha Allah. Daga nan kuma sai aka shigo harkar fim?
A'a, na yi aure har da 'yan 'ya'yana guda huɗu.
Masha Allah, Allah ya raya su.
Amin.
Shekarar ki nawa a harkar fim?
Gaskiya na zo a zamanin Ibro sai na ƙara yin aure. Da auren ya daɗa mutuwa na daɗa dawowa wannan karan. Na kuma samu babban rabo nake ta yin fina-finai duniya ta san da ni.
To yanzu kimanin adadin fina-finan da kika za su kimanin guda nawa a ƙiyasi?
Gaskiya idan na faɗa wani sai ya zata zuƙi na faɗa, amma har ga Allah na yi fina-finai a yanzu da ƙanana da manya sun kai 40 har da wani abu.
Wanne kika fi so a ciki?
Gaskiya fim ɗin da na fi so, da akwai wani fim ana ce mai Alhaji's Wife. Na yi rashin albarka, na ci mutuncin kishiyoyina. Sannan kuma a Lulu da Andali na fito a wani ƙaton falo na sarauta ina jin kaina.
Za ki gaya masu kallon ki adadin kimanin fina-finan da kika kamar guda 10 sunayensu.
Na yi Lulu da Andalu, na yi Matan Alhaji, na yi Laure, na yi Uku Sau Uku, na yi Lokaci, na yi Jagaba,
Uku. Huɗu. Biyar. Shida.
Na yi Gidan Hada-hada.
Bakwai.
Sannan yanzu zan yi kuma Mai Bleaching.
Takwas.
Sannan kuma zan fito a 'yar TikTok.
Tara.
Na 10 kuma sannan fim ɗinmu da za mu yi na Kilishi.
Eh, wanne kenan?
Ni da Kilishi.
Sunansa kenan Munsi da Kilishi?
Sunansa Tabara.
Eh. To masha Allah. To, a halin yanzu wane nasarori kika samu daga farawarki zuwa yanzu?
Gaskiya na samu nasarori da dama, amma da yake ka san abin sirri ne saboda yanzu duniya ana tsoron ta shekin take, amma alhamdulillahi.
Gaskiya ne.
Sai kana ɓoye sirrin ka ne.
To yanzu misali, Monsi, wanne abu ne yake saurin ɓata miki rai?
Na'am. Ni abin da yake saurin ɓata min rai a rayuwata, munafurci da fuska biyu su suke ɗaga min hankali a duniya, amma kowane irin wasa ne, in dai a wasa ne zaka gaya min magana bana fushi, na san wasa ne, amma ban son fuska biyu gaskiya.
Gaskiya ne. Wanne abu ne yake saurin faranta miki?
Abin da yake saurin faranta min rai, ka sa ni dariya ko ka gaya min magana farin ciki, ba ta gulma ba, ta farin ciki, ta samun kuɗi, to yanzu zaka gani duniya tana girgiza ni ina jin kaina.
To masha Allah, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amin ya.